Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Asabar 20 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Jumada Sani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa shugaba Tinubu ya baiwa Majalisar Najeriya kasafin kuɗin baɗi naira tiriliyan 58. Tinubu ya yi barazanar turawa ƙananan hukumomi kuɗinsu kai tsaye. Haka zalika, shugaba Tinubu zai ziyarci jihohin Borno, Bauchi da kuma Lagos. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa rundunar sojan Amurka ta kai jerin hare-hare kan ƙungiyar IS a Siriya. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci ta ranar Asabar, barkanmu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Shugaba Tinubu ya ce shekara mai zuwa za ta kasance mai matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da cewa an aiwatar da ilahirin abubuwan da aka alƙawarta wa 'yan Najeriya da kuma bin diddigin dukiyar al'umma wajen kashewa ko sarrafawa kamar yadda doka ta sha. Shugaban ya ce tuni ya umarci ministan kuɗi da tattalin arziki da takwaransa mai kula da tsarin manyan manufofi na tattalin arziki da kuma babban akanta na ƙasar da ta tabbatar da cewa an aiwatar da kasafi sau da ƙafa. A ƙarƙashin kasafin, Najeriya za ta ciyo bashin naira tiriliyan 17 da biliyan 880 a cikin gida da kuma ƙetare. Kazalika, za a yi amfani da sama da naira tiriliyan 34 domin gudanar da manyan ayyukan ci gaban ƙasa, sai kuma wasu naira tiriliyan 15 domin biyan basussuka. Sashen buƙatun yau da kullum domin tafiyar da ƙasar kuwa zai lashe sama da naira tiriliyan 20. Biyan fansho da kuma sauran haƙƙoƙin ma'aikata da suka yi ritaya an ware musu tiriliyan 1 da biliyan 376, yayin da sauran kuɗaɗen za a yi amfani da su domin aiwatar da wasu ayyuka wa al'ummar Najeriya. An tsara kasafin ne kan cewa za a sayar da kowace gangar mai akan dala 60, tare da hasashen Najeriya za ta iya fitar da gangar miliyan 1,840,000 a rana. Sannan a shekarar 2026 za a riƙa canza dalar Amurka ɗaya a matsayin naira 5,512. Dangane da batun hauhawar farashin kuwa, kasafin ya yi hasashen ɗaukar mataki don tabbatar da cewa ba zai zarta kashi 16.5% a shekarar baɗi ba. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci gwamnonin ƙasar biyayya ga umarnin kotun ƙoli da ya baiwa ƙananan hukumomi 'yancin tafiyar da kuɗaɗensu. Shugaban ya yi gargaɗin gwamnoni da su yi biyayya ga umarnin su sani cewa za su tilasta mashi zartar da wata doka da za ta ba shi ikon aikewa ƙananan hukumomi kuɗin su kai tsaye daga asusun kwamitin rabon arzikin tarayya. Tinubu ya yi gargaɗi ne a wajen taron majalisar zartarwa jam'iyyar APC a karo na 16 a Abuja. A ranar 11 ga watan Yunin 2024 kotun ƙoli ta bayar da hukunci da ya tabbatar da wanda buƙatar gwamnatin tarayya ta baiwa ƙananan hukumomin Najeriya 'yancin tafiyar da kuɗaɗen su. Dukkan alƙalan kotun bakwai sun amince da hukuncin cewa riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnatocin jihohi ke yi ya saɓawa tanadin kundin mulkin ƙasa. Har yanzu ana ci gaba da tafka muhawara kan yadda shugabannin hukumomin harkoki da suka shafi sarrafawa da tacewa da jigilar man fetur da gas a Najeriya suka ajiye aiki, takaddama da shugaban rukunin kamfanin Dangote Aliko Dangote. A ranar 15 ga watan Disamba ne shugaban NMDPRA Faruk Ahmad ya ajiye aikinsa a wata sanarwa ta fadar shugaban ƙasar Najeriya ta tar, inda ta ce tuni shugaba Tinubu ya aika da sunan mutumin da zai maye gurbinsa. Sanarwar ta ce shugaba Bola Tinubu ya nemi majalisar dattawa da ta amince da naɗin injiniya Sa'idu Aliyu Muhammad a matsayin shugaban hukumar ta NMDPRA. Shi ma shugaban hukumar NUPRC ya sauka daga mukaminsa, inda shi ma fadar shugaban ƙasa ta aike da sunan mutumin da zai aje shi. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Amurka ta kai wasu jerin hare-hare akan ƙungiyar A cikin Siriya a matsayin martanin kisan sojojinta biyu. Rundunar sojan Amurka ta ce an kai harin kan wurare sama da 70 da jiragen sama na yaƙi da masu saukar ungulu da kuma makaman. Mu'az Mustapha, babban daraktan wata ƙungiyar kamun kafa ta Siriya da ke Amurka, ya ce da alamu hare-haren za su biyo baya. Ya ce a lallai za a ci gaba da ganin matakin Amurka da ma nuna wa gwamnatin Siriya, musamman a yankin Badiya. Shugaba Trump ya ce kamar yadda ya yi alkawari, Amurka na mayar da martani mai tsanani, kuma gwamnatin Siriya da Ahmad al-Shara'a ke jagoranta na bayar da cikakken goyon baya. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajista na da mahimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.